Isowar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabban shi Madina ta yi kama da wani yanayi da musulmi suka samu kansu a Najeriya shekaru kusan 40 da ta gabata. A inda ya bayyana aka samu wasu hamshaken malamai irin su Alkali Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. Suka bayyana suna karanta wa mutane Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihai, suna bayyana su a bisa fassarar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Allahu akbar! A lokacin sai aka ga sun zo da sabon addini, ba don kuma ba saboda mutane sun yi nisa a cikin bid'a da al'adu da son zuciya a kowane fage, tun daga ibada, abin da ya shafi aƙida, mutane sun ɓata a lokacin nan. Idan al'amari ya samu wanda ya kamata a koma ga Allah, jama'a, sai ku ga an koma bid'a. Dubi mafi ƙarancin abin da kowa zai iya fahimta. Idan rana te kusufi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fitowa yake yana sallah, yana salati, yana roƙon Allah, ana addu'a, ana tadarru'i, ana maida al'amari ga Allah, ana sadaka. Manzon Allah ya huɗu ba ya wa'azi, ya ce a yi sadaka, a yi alheri, har Allah ya yaye mana halin da ake ciki. Kun ji abin da manzon Allah ya faɗi kenan sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisan Bukhari da Muslim. A shekaru 40 da suka gabata a Najeriya nan tamu zuwa abin da ya baya, in ka cire zamanin su Ɗan Fodiyo, idan rana te kusufi sai a ƙudurta cewa rana ta kama, wato wata idan ya kusufi sai a ce rana ta kama wata. Haka ake cewa, rana ta kama wata. A nan ƙasashen Zazzau da ainihin Katsina da Kano sai ka ji ana yawo ana kaɗa ganguna, ana la ilaha illallah mun tuba da dukan ɗan kowa, la ilaha illallah mun tuba da dukan ɗan kowa, la ilaha illallah. Kaga an bata. Wannan ba zikiri ba ne, mun tuba da dukan ɗan kowa ƙarya kuke, dan za ku koma. Ko kun fahimta jama'a? In ka tafi wajen ƙasashen Sokoto, Kebbi da sauransu, su kuma sai ka ji ana rana saki bawanki gobe ba shi komawa, in kin saki bawanki ba shi ƙara komawa. Haka za ka ji ana yawo ana faɗi a gari. Kaga an ɓata. A ina kuka karanta cewa wata bawan rana ne? Bayan Allah yana cewa lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahu. Allah ya ce kowanne yana kan layin shi ne yana tafiya, rana ba za ta riski wata ba, wata ba zai riski, haka kowa da nashi. Amma kaga an ce rana saki bawanki gobe ba shi komawa, in kin saki bawanki ba shi ƙara komawa. Wannan ƙarya ne, kaga an ɓata. In aka samu fari a ƙasar Hausa, maza sai su sa kayan mata, mata sai su sanya kayan maza. Ina ƙarami na ga haka a tsakiyar anguwanmu, daidai inda za ka kira shi ƙofar gidan Alhaji Idi a yanzu Kano, daidai tsakiyar babban titi. Muna yara lokacin an fito gayya ta fi 100 har da manya. Mu kam tura gutsa ne, masu bi ne, manyan ne an sa kaya ne na maza, mata sun sa kayan maza. Shugaban tafiyar, wanda har yanzu yana nan da ran shi, dattijo ne, a lokacin cewa ike kaga fa Allah nan in ba an yi mai da gaske ba, ba zai kawo ruwan nan ba. Yana ɗaura zani ne yana cewa sai an yi da gaske. Sai a fito ana cewa ɗan sarkin ruwa Halilu mai wandan ruwa, Halilu ka ba mu ruwa mu sha, Halilu mu sha mu yi alwala. An bata, an bata. To ana tsakiyar wannan abin, ana tsakiyar wannan su Abubakar Gumi suka bayyana. Ka gaya min yadda ba za su yi bakin jini ba. Kai da aka haife ka ɗan shekara 20 ka ji ana zagin su Abubakar Gumi, ka tambaya me suka yi, kayan wa suka sata? Ka ji ana tsakiyar wannan ne Abubakar Gumi ya zo ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Ya sanya karatun Sahihul Bukhari. Ka ji laifin da suka yi. Sun kawo wa mutane karatun annabawa ne, an ɓace. A daidai wannan babban titin nan da nake faɗi, nan ne anguwanmu, nan aka haife ni, nan ne na san irin waɗannan al'adun. Za ka ga an zo an ratsa babban titi da ƙyalle haka da jini.
Wai jiya ka kai 'yarka ɗakin miji, miji ya same ta budurwa virgin, wani namiji bai taɓa taɓa ta ba kafin mijinta. Saboda haka in aka je kan gadon sai a shimfiɗa farin kyalle, don haka in ya kwanta jini ya fita, shine sai a yawo tsakiyar mutane ana nunawa ana alfahari. Haka dai aka haifi mutane, duk haka aka haife mu muna yi haka. Shine addinin asali. Malaman kuma suna nan, limaman suna nan. Mutum ya zo zai musulunta, jama'a, zai karɓi addinin musulunci, a ce ya je kawo kuɗin sadaka da goro da ragon suna. In ba zai iya ba, a ce shikenan tafi, ba da gaske kake ba. A haramta mishi kalmar shahada, ya mutu yana kafiri, yana kwaɗayin musulunci, amma an hana shi saboda bai kawo ragon suna ba. Ba inda aka faɗi haka, babu fatawa, babu littafi ko kaɗan, ko kuskuren fatawa ba a yi ba. Ƙarya ce kawai malamai suka ƙirƙira a ƙasar nan. Su Abubakar Gumi suka zo suka bayyana, suka buɗe Ƙur'anin nan, suka ce ga yadda Allah ya ce. Aka ce Allah ya tsine muku albarka, kun kawo sabon addini. Suka ce ga yadda manzon Allah ya ce, aka ce Yahudawa ne ko 'yan kwangila ne. Har yau kaji ana zagin su Abubakar Gumi, amma kaji laifin da suka yi kenan. Dan me za su zo su raba mutane da bin waɗannan al'adu? Shine yanzu abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa Larabawan Makka, shine Allah Maɗaukakin Sarki yake wa musulmin duniya, yake kawo shari'o'i ɗin nan da Annabi Ibrahim ya roƙa. Wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allahu akbar. Ya rinka tsarkake su daga shirka da kafirci da bid'a da miyagun al'adu. A wata aya cikin Suratul Juma'a sai ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da ike kafin Qur'anin nan ya zo a cikin mabayyaniyar bata suke. A wata aya Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kai wa'azi da wannan Qur'ani ga wasu mutane waɗanda iyayensu ba su samu wannan gatan ba. Iyayensu ba su samu wannan gatan ba. Yanzu Umar ibn al-Khattab, baban shi ya rasu bai taba jin Qur'ani ba, saboda baban shi ya rasu kafin musulunci ya zo. Yanzu gatan da Umar ya samu, baban shi bai samu ba. Ba dan Umar ya fi baban shi daraja ba, sai dan kaddara Allah ce, haka Allah ya tsara. Dan haka jama'a, ku bari a rinka karanta muku ayoyin Alkur'ani kuna jin dokoki da ɗumi-ɗuminsu. Ku bari ana karanta muku hadisan manzon Allah kuna jin fantastic dokoki, dokoki waɗanda suka dace da kowane zamani. Ka ji wannan aya, yanzu azumi muke yi. Shi azumin nan da muke, jama'a, ba gargajiya ba ne. Aya ce ga ta sukutun da guda, ƙur'ani ne. Ji abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mini. Saboda girmama mu da Allah zai yi, da ya tashi bai ce ya ku Larabawa ba, da sai mu ce ba da mu ake ba. Bai ce ya ku Fulani ba, da sai mu ce ba da mu ake ba. Bai ce ya ku Sakuta ba, da sai mu ce ba da mu ake ba. Sai ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Na da za su shiga, na yanzu za su shiga, na nan gaba za su shiga, baki zai shiga, fari zai shiga.